Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabana shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Abba Mustapha ya ɗaga mata hannu, "Sam Saudat, ba zan ɗauko ₦5 ɗinki ba, saboda na ci alwashin daina cin ko sisin Hisham ne tun lokacin da mahaifinsa ya faɗa min mungayen kalamai." To kashe gari da safe Inna Maryam da Inna Sahura suka zo gidan don tun daren malam ya sanar da su buƙatar san ganin su. Suna zuwa ya danƙa musu kuɗin. Inna Maryam ta ce, "Na menene kuma?" Nan Abba Mustapha ya sanar da su duk yadda suka yi da Hisham. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Inna Maryam ta ce, "Yaron kirki kenan, wannan yaron ɗan albarka ne. To aini ban san ma za a yi haka ba. Tuni na saya mata gado da kujeru saiti ɗaɗɗaya. Yaran nan kuma suka haɗa tasu gudunmawar ₦500,000 shine na saya mata 'yan waje. Ni kuma tawa gudunmawar kayan kicin ne na saya mata." Nan Abba Mustapha ya shiga yi mata godiya. Inna Maryam ta ce, "Babu komai yaya, ai dole ne mu fita kunya. Yanzu tun da ɗaki biyu ne falo biyu, za a je a ƙara sayan wasu saitin, sai a sela bulbulu da kayan kallo masu kyau a zuba mata. Don na je ganin gidan na tarar da nata ɓangaren wayan ba a riga an shirya komai ba. Yanzu bari mu tashi mu je mu fara sayayyan." Gaba ɗaya suka miƙe, Umma ta bisa har zaure tana sake jaddada godiyarta. To a haka dai al'amuran biki sai kan kama sosai yake yi. Ta ɓangaren Saudat kuwa babu abin da ta shirya sai walima. Ita kuwa Farida tanadi aka yi wa bikin sosai, don kuwa fati kala-kala an shirya har kala biyar. Akwai launching, akwai dinner, sai Mother's Day da Sisters Day da kuma wani waishi bright show. Don haka sam babu zama, ko da yaushe a tsaye suke. Ita kuma Saudat walimar ma sai a ranar da za a ɗaura aure ma za ta yi tata, amma fa a wani babban wuri ne za a yi inda Hisham ya kashe kuɗi sosai ya kama mata, ya gayyato mata manyan malamai mata da za su yi wa'azi su tunatar a wajen. Su Zainab ɗin Inna Sahura ne suka dube ta suna ce da ita, "Wallahi kin kwafsa mana, wallahi, wallahi kin kwafsa mana, da tuni ana nan ana shan cashewa, amma ke kin ce wai ke walima kaɗai zaki yi. Mu dai yau wallahi sai mun je dinar nan mu kashe kwarkwatan idanuwarmu." Sauda ta yi murmushi ta ce, "Sai kun dawo, ni kam ba da ni ba, gaɗa a kabari. Ba na ra'ayin waɗannan bidiyoyin banzan, ba abin da suke jawowa sai kwashe albarkan da ke cikin aure. Tunda Allah ne kaɗai ya san irin fasadin da ake aikatawa a wajen cakuɗuwa da maza da mata." Zainab ta taɓe baki tare da cewa, "Ke aikinki kenan wa'azi, lokacin abu fa a yi shi, idan dama ta zo ai a dama kawai, mu kan wallahi za mu tafi." Saudat ɗage kanta kawai ta yi don ta lura ba za su ji wa'azin da take yi masu ba. Karfe 8 na dare daidai Saudat ta kira, lokacin Hisham yana ta shiri a gaban madubi. Yana ɗaga wayan murmushi ya sake yana cewa, "Gimbiyar Hisham, yaya aka yi ne?" Ta ɗan rufe idanuwanta irin na jin daɗi sannan ta ce, "Babu komai yayi Hisham." "Akwai, kin kira ne ki ji taushin irin muryar mijin naki?" Kawai ta ce tana sake makala wayar ta ce masa, "Me kake yi ne yanzu?" "Ba komai, kawai dai tunaninki nake yi." Farin ciki ya ziyarci cikin zuciyar Hisham ya ce, "To na gode ƙwarai da gaske. To amma ke me kike yi yanzu?" Ita ma ta tambaye shi, "Kai me kake yi yanzu?" Ya ɗan yi jim kamar ba zai gaya mata ba, ya san halin rigimarta, amma shi kuma yana son ya ga tana nuna kishi a kansa. A zahiri farin ciki yake ji don ya san tana son sa. "Yaya Hisham, baka ji ba ne? Na ce me kake yi ne?" Ta sake wulla masa tambayar bayan ta gaji da jiran amsar. Ya ce, "Kin ganni nan shiri nake yi, za mu tafi wurin dinner." Tsit ta yi bayan wani abu da ya tokare mata ƙirji ta kasa haɗiye shi. Ɗif ta kashe wayar.
Hisham ya bi wayar da kallo yana murmushi, ya sake kiran wayar, tana ta ringin bata ɗaga ba. Ƙarshe ma kashe wayar ta yi. Ya girgiza kai, ya san nan gaba zai sha daru da Saudat, tana da zafin kishi ƙwarai da gaske. Wajen dinan ya cika, kai daga shiga wajen zaka san harkar ta manya ce. Naira dai ta sha kashi a wajen, mutane danƙam, wannan yana wancan ba ni wuri. Hisham yana wurin dinan, hankalinsa gaba ɗaya yana kan Saudat ne, don yana ta kiran wayar ta ya ji ta kashe. Ita kuwa Saudat tana can zuciyarta tana ta mata suya, don ta san tabbas yanzu suna tare, yana can yana ta zuba mata kalaman soyayya. Koma har ya zauna kusa da ita. Oho, bata sani ba. Ta ɗauki waya ta kira shi, sai dai har ya gama ringin ta katse bai ɗaga ba. Ta ƙara shaƙa, shi kenan yana can suna lulawa a soyayya. Ya za a iya ji kiranta? Daidai lokacin su Zainab suka faɗo ɗakin cikin shewa. Zainab ta daka mata duka a baya. Ke tashi ki je, in ji angonki. Ya ce in gaya miki, sam yau ba zai iya barci ba sai ya ganki. Gaskiya Hisham yana matuƙar son ki. Shi fa ya kawo mu daga gidansu don kawai yana son ganinki. Saudat ta ja tsaki ta ce, to, a kuma bakin magana, me zan je na yi masa bayan ya dawo daga wurin masoyiyarsa? Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Zainab ne ta ce, kishi kumallon mata. Saudat ta fita tana jin su suna dariya. A tsaye a ƙofar gidan ta ganshi ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa. Kicin kicin ta yi da fuskar ta kafin ta ce, gani. Bude ido yayi yana kallonta. Saudat, ya na ji kalamanki gatsal, babu tausasawa, a haka kike so ki wuce ke kaɗai? Me zan yi da ragowa? Da sauri ya ce, ni ne ragowan Saudat? Shi kenan, na gode, zo mu je mota. Dama ragowar kek ɗin dina ne na kawo miki, kema na baki naki a baki. Da sauri Saudat ta zabga masa harara ta juya za ta tafi. Hisham ya riƙo gyalenta yana mata wani irin kallo. Ne kike harara ko Saudat? Wallahi zan yi maganinki. Ashe tsiwarki tana nan? Ai bai ƙarasa ba ta shige gida da gudu. Hisham ya tuntsire da dariya ya ce, my angel kenan. Haka sha'anin biki yake ta tafiya har gashi yau ne za a ɗaura aure. Don haka kowane gida damƙam yake da jama'a, babu masaka tsinke, musamman ma ta ɓangaren ango. Inda dandazon jama'a suka ɗunguma suka tafi gidan su Sula Jami'i don halartar ɗaurin auren 'yar sanatan. Can kuwa ɓangaren Saudat, limamin unguwarsu ne Alhaji Hamza ne kawai da wasu tsirarin jama'a suka wakilci angon, sai kuma wasu abokanan angon da abin duniya bai dame su ba. Alhaji Hamza a cike yake da shi, musamman da ya tambaye shi kuɗin sadaki ya ce ai ya riga ya basu. Ya shiga kuwa surfa masa masifa tamkar zai ari baki. Abin da suka aikata wa Abba Mustapha ya taɓa ransa ƙwarai da gaske. A ce ‘yan uwanka uba ɗaya, amma a gwammace a je ɗaurin auren gidan bare saboda kawai baka da kuɗi, don yana talaka babu wanda zai yi masa wakilcin auren ɗiyarsa. Kai, Allah ya kyauta. A ranar da aka ɗaura aure ne ranar ne aka kai amare. Inna Maryam ta ce, shigar sauri za mu yi masu, za mu kai ta ne da yamma tilis ta zama ita ce uwar gida. Shi kansa Hisham ɗin dalilinsa kenan da ya dinga yi wa Inna Maryam waya akan a shirya ta ga motocin ɗaukan amarya nan. Inna Maryam ta ce, yo su taho mana, ai amarya a shirye take. Hisham ya kalli abokanansa ya ce, Nura, don Allah ku hanzarta ku ɗauko min matata. Nura ya zabga masa harara tare da cewa, wallahi Hisham ka ji tsoron Allah, don na lura ƙiri-ƙiri kake nuna bambanci tsakanin matan nan naka. Ka ji tsoron Allah, kada ka tashi da shanyayyen rabin jiki a ranar alkiyama. Hisham tsaki ya yi masa ya ce, ce maka na yi ba na musu adalci? Ina adalcin a inda zan iya yi, amma ba zan iya adalci a zuciyata ba. Don kuwa ba ni da yanda zan yi ne a zuciyata har a bayyane na fi son Saudat. Sai yaya? Duk abokanan suka zuba masa ido. Hakan da ya ce kuwa hakan ta kasance. Karfe 4 daidai na yammaci, dandazon motoci suka ci birki a ƙofar gidansu Saudat. Ta sha kuka sosai har ta ba wa dukkanin jama'ar da suke tare da ita tausayi. Har wasu suna ta taya ta zubar da hawaye. Haka suka yi sallama da umman tata bayan ta gama shan doguwar nasiha. Gidan amaryan babu kowa, don kuwa ba su san za su yi masu shigar wuri ba. Ɓangarenta ya yi matuƙar kyau sosai daidai gwargwado, tamkar ba ɗiyar talakawa ba. An haɗa mata kicin ɗinta tas tsarin boko, Babu wasu tarkace. Hakan ya tabbatar mata da an fita kunya domin ya yi kyau sosai. Haka kowa ya zauna yana tayaba ɓangaren nata. Ƙarfe 6 daidai dandazon motoci suka yi fakin a ƙofar gidan su Farida. Wai su a nasa hasashen su ma shigan wurin za su yi domin ita ma ta zama uwar gida. Sai dai murna ta koma ciki domin lokacin da suka je sai suka ga an riga an kawo Saudat. Ta tabbata ita ce uwar gidan kenan. Haka suka shige suna tashewa da habaice-habaice. Saɓanin su Saudat da aka shiga da addu'o'i, ita ɗin ma Saudat addu'o'in ne fal cikin bakinta. Ba su yi ƙoƙarin kai ta sashin Saudat ba, illa ma bin ɗakin da suka yi da wani irin banzan kallo. Dangin su Abba Mustapha ne suka shiga leƙe sashin Saudat, a tunaninsu za su ga fayau, sai dai suka ga mamakinsu. Abba Mustapha ya yi tasa bajintar, sai dai ka ji kowa yana cewa wai ai wannan duk aikin Hisham ne. Ƙarfe 8 gidan wayan, sai dai sashin Farida da hayaniyan ƙawayenta 'yan tada zaune tsaye masu zuga Faridan akan kada ta amince, ta jajirce akan ita ce uwar gida. Daidai lokacin Saudat tana tsakiyar gadonta tana zabga addu'o'i da ummanta ta bata, fuskarta ta kumbura alamar ta ci kuka ta ƙoshi. Hisham da sallama ya shiga ɗakin saboda sam bai amince da wani rakiya irin na abokanan nan ba, wai shi siyan baki. Tattausan ƙamshi ya ziyarci hancinsa da sanyin AC ya rufe idanuwansa, zuciyarsa cike da farin ciki. Wai yau shine magidanci mai mata biyu. Anya daren nan zai iya bacci kuwa? Ai zai kwana ne cikin farin ciki. Ya hau tsakiyar gadon yana murmushi, ya yaye mata mayafin da ke fuskarta da sauri ya ce, "Subhanallahi, Saudat, me ya sami idonki ne?" Ya ce da ita, "Kuka kike yi?" Ta girgiza masa kai. Hannunta ya riko ya ce da ita, "Saudat, ranar farin ciki amma kike kuka, ba kya murna da za mu zamto ma'aurata tare? A yau burinmu ya cika, mun mallaki junanmu. Me ya kawo wannan abin, Saudat?" Ya sa hannu yana lakato hawayen fuskar nata yana faɗin, "Don Allah ki bari, sam ba na so Saudat, kina zafafa min zuciyata da wannan kukan da kike yi." Daga haka ya taso ya ce da ita, "Taso mu je nuna miki gidanki da tsarinsa, ki ga yadda abbanki ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tsara miki gida da ƙawata shi." Saudat cikin sanyin murya ta tashi, hakan ya ja hankalinsa ƙwarai da gaske. Ya sa ta a gaba yana binta a baya, ya wani irin ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillahi ala kulla halin." Wani yarar ta ji a jikinta da ƙoƙarin juyowa ta ji ko menene, amma sam Hisham ya mata wani irin matsanancin kallo. To wannan sirrinsu ne. Ganin yana neman shantakewa wajen sauya kallonsa, hakan ya sa Saudat ɗin miƙewa ta ɗauro alola tana kallonsa cike da matsananciyar kunya ta ce da shi, "Yayi Hisham, yana da kyau mu gabatar da nafilfilu mu gode wa Allah." Suna idar da sallah suka fara cin abinci sosai, yake janta da wasa saboda ya mantar da ita halin da take ciki. Saudat kuwa tana saka naman kaza a bakinta ta tuno mahaifanta suna can, ko me suke ci yanzu oho. Yanzu haka tuwo suka ɗumama za su ci, ita ga ta cikin daula, iyayenta na can cikin talauci. Anya kuwa za ta iya? Take ta ajiye wannan nama da ke hannunta. Hisham ya kalle ta. "Me haka, my angel?" Cikin hawaye ta ce da shi, "Na ƙoshi yayi Hisham." Da sauri ya kalle ta sannan ya kai hannu ya ɗauko naman ya miƙa mata. "Me kika ci?" Da sauri ya kalle ta sannan ya dube ta ya ce, "Me kika ci? Don Allah ki zauna ki ci abinci sosai. Bari na baki guri ki ci ko da kunya ta kike ji. Zan je wajen Farida don ban shiga ba tun da na shigo gidan nan." Ɗif annurin fuskanta ya ɗauke, ta yi saurin miƙewa ta shige ɗaki. Hisham ya bi ta da sauri, amma kafin ya je har ta faɗa a kan gado ta kwanta. Hisham yana shiga ya kalle ta, har hakan ya ja hankalinsa, da sauri ya ɗago ya kalle ta. To da haka dai sai suka ji bugun ƙofa ake yi. Hisham hakan ya sa shi saurin fitowa daga wanka ya zura doguwar riga, sai a lokacin ya kai kansa kan agogo ƙarfe 11 ne na safe. Shi kansa ya san bai kyauta wa Farida ba. Ya kai dubansa kan Sauda da ke kwance magashiyin ko motsi ba ta yi. "Minti 2 da Allah, ina zuwa." Tana kallo ya fita.
A madadin ta yi hawaye, sai murmushi kawai ta yi. A madadin ta yi hawaye, murmushi ne ya suɓuce mata, ba don komai ba sai don farin cikin ta kai 'yancinta gidan mijinta. Shi kuwa Hisham yana fita, buɗe ƙofar Farida ce ta tsaye da shi cikin matuƙar ɗaure fuska. Ga fuskarta a kumbure, ta dube shi, shi kuwa murmushi yake yi ya ce, "Ya aka yi ne Farida, yanzu nake shirin tahowa wurinki. Ka ji da shi, magulmaci, ka gama ha'inta ta. Ka ɗau kwana na ka bata, to wallahi azim ba zan yafe ba, kuma sai na kai ka ƙara gidanmu, saboda kowa ya san ni ce uwar gida, amma don munafunci." Cikin matuƙar zafin rai ya katse ta ta hanyar faɗin, "Kalle ni nan Farida, ya ishe ki, kin san dai ni ba sa'anki ba ne ko? Da za ki saka ni a gaba kina zagi na, wallahi ba zan ɗau wannan rainin ba. Ina miki gargaɗi na ƙarshe, kada ki sake maimaita hakan. Kuma da kike batun cewa ke ne uwar gida, in ji uban waye ya gaya miki ke ce uwar gida? Ki je ki tambaya, duk wacce aka riga kawowa ita ce uwar gida. Har kike kira na wai da suna munafiki, kin ci sa'a yau aka kawo ki gidan nan, da na nuna miki kalata." Daga haka ya koma ya mayar da kofan ya rufe. Tsananin baƙin ciki ya hana Farida ta furta koda kalmar ani. Da gudu ta koma sashinta, waya ta ɗauka ta fara kiran mominta, tana sanar mata. Momin ta shaƙi numfashinta ta fesar, ta furta, "Barni da shi, wallahi sai ya san jininsa a ya taɓa, sai na mayar da shi abin kwatance, don sai ya zama mijin kanta ce, ba ma mijinta ce ba, sai ya zama abin nuni a cikin jama'a, don sai kin juya shi juyin da ko da uwar shi ma bata isa ta yi mishi shi ba. Yanzu ki kira uwarsa ki sanar da ita, matsiyacin yaro kawai, ni zai baɗa wa ƙasa a ido." Ta yi kwafa ta kashe wayar. Da sauri Farida ta kira maman Hisham, lokacin suna tare da Alhaji Hamza suna hirar yadda bikin ya kasance. Ta ji waya da sauri ta ɗaga, ganin 'yar lelanta ce Farida. Ko sallamar Farida ba ta yi ba, ta ce, "Kin ga ɗan iskan ɗanku ko? Wulaƙancin da ya yi min yana cin gurin wancan shegiyar. To wallahi ko ya ƙi ko ya so, gobe da safe zan bar masa gidansa, don sai ya sake ni, ba zan zauna ba." Momi da sauri ta ce, "A'a Farida, ki yi haƙuri, wallahi ba ke za ki bar gidan ba, wancan matsiyaciyar ita za ta bar gidan. Ni dama na san wallahi ba haka suka bar min ɗa ba, ki yi haƙuri. Ana sallame sallar asuba za mu zo gidan ni da Alhaji, za a yi ta ta ƙare, ki kwantar da hankalinki, yanzu ki je ki kwanta ki barci." Farida ta kashe wayar bayan ta zabga tsaki. Alhajin ya ce, "Me ya faru ne na ga kina ta masifa?" "Wannan yaron mana Alhaji, ka san yau ɗakin 'yar waɗancan masu ƙashin tsiyar ne ya je ya kwana? To ko wallahi gobe da asuba za mu je gidan. Ka sa shi ya sake ta kawai kowa ya huta tun kafin su gama shanye shi. Ina dalili? Sai kaga uwar dukiyar ma da ya narka mata a ɗakin nan. Dan dai na san Mustapha ba shi da wannan kuɗin. Ka je ka sa ya sake ta tun kafin nan gaba su gama da shi, ya zo ya gagare mu. Dan Farida ta ce wallahi gobe da safe za ta bar gidan, dan sai ya sake ta." "To wallahi ni ba za a yi haka da ni ba, gwamma ya saki wancan 'yar matsiyatan, ita za ta bar gidan ba Farida ba." Alhaji Hamza ya furta ransa a ɓace matuƙa. "Na lura da kyau Hisham ya gama raina ni wallahi. To gobe zan yi masa kankat, zaɓi zan bashi ya zaɓa, ko ni ubansa ko kuma Mustapha ƙashin tsiya." Hajiya Laraba ta ce, "Hakan ma ya yi Alhaji, ina dalili, ai ba su muka haifa wa Hisham ba ko?" Ai kuwa asubar ce ta ba su sa'a, sashin Farida suka isa. Sannan suka taho tare da ita sashin Saudat ɗin. Su bayan Allah ma a lokacin ko tashi daga barci ma ba su yi ba, don sun makara ma yau. Bugun ƙofar da ake yi tamkar za a ɓalla ƙofar ne ya tashi Hisham ya farka a firgice, ita ma Saudat ɗin ta farka. Hisham ya ɗan kalle ta ya saki murmushi. "Ina kuma za ki je ne my angel?" Ita kam haka kawai sai ta ji gabanta yana faɗuwa, bata san dalili ba. Hisham ya zura jallabiyarsa ya fice. Yana buɗe ƙofa da mummunan kallo mahaifinsa ya fara cin karo da ita. Mominsa kuwa tamkar an yi mata bishara da gidan wuta. Ta ja numfashi ta fesar, "Matsa mu wuce, marar mutunci kawai." Hisham ya ce, "Daddy lafiya?"
Lafiyar kenan, ina ita 'yar masu ƙashin tsiyan take? Wuce ka kira mana ita, a yi komai a gabanta. Hisham ya sunkuyar da kai ya ce, "Daddy, ba sai na taso ta ba, wallahi ba ta jin daɗi ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Momin ta ja da ƙarfi take faɗi, shi kenan mai afkuwa ta afku, ya gauraye jininsa da na matsiyata masu ƙashin tsiya. Alhaji Hamza ya ce, "Ƙyale shi Laraba, ka tafi ka taso mana ita na ce maka ko?" Hisham sub ya haye wani ƙaramin step ya bi ta wani korido har ƙasa, sai ga su sun fito. Sanye take da hijabinta har ƙasa. Hisham ya kama hannunta cikin matuƙar hawaye ya ce, "Wallahi Sauda, ban yi dace da iyaye na gari ba." Da sauri ta toshe masa baki, "Mu je," kawai ta ce, don dama tana jiyo dukkanin abin da suke faɗi. Suna zuwa Alhaji Hamza ya bi ta da kallo irin na tsana, tamkar ba jininsa ba ce ita. Ya ce, "Hisham, tsakanin ni da Mustapha waye ya haife ka?" Hisham ya ce, "Kai ne, Daddy." Alhaji Hamza ya girgiza kai. "Idan har ka amince a hakan har zuciyarka, a yanzu ina son ka nuna mun matsayina. Ina so ka saki yarinyar nan, na haramta aurenka da ke tsakaninku har abada." Hisham ya zaro idanuwa, "Mai yayi zafi haka kuma, Daddy?" Cikin masifa ya ce, "Ubanka ne yayi zafi." "Don Allah Daddy." Hisham, ba na son dogon zance, umarni na baka kuma dole ka bi, ko kuma a yau na tsine maka. Idanuwan Saudat suka firfito waje tana kallon Hisham da son ta ji hukuncin da zai yanke mata. Gaba ɗaya Hisham hankalinsa ya gushe, ya riƙe kansa yana furta kalmar cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi musifatin wa kalibni khairan minha." To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabonashe, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Jami'ar da ta yi hidiman tace min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.